الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. A nan wurin bayan a baya ya haɗa kisan Annabi Adam da Hawwa'u da na waɗanda Allah ya rubuta su zama mushrikai a jikokin Annabi Adam da Hawwa'u. Wato tunda Annabi Adam da Hawwa'u a matsayin mace da namiji, shaitan ya yaudare su, sun haifi ɗa ya ce sa masa Abdul Haris, wasu malamai suna ce Abdul Shamsi. Ala ayi hali, sai aka ɗauko duk wani jinsin ɗan Annabi Adam wanda ya taɓa haifar ɗa ɗan ya zama ahli tun daga lokacin har alƙiyama ta tsaya, da su ake ba ayyana na Annabi Adam da wasu ne kawai ayyana ragowa. Duk wani wanda ɗa ne tsakanin iyaye tashi a mushriki, to da iyayen ake da suka maida suka haɗa wa Allah tarayya. A yi shi kuna ma la ya kuma shi an a'a, a yi shi kuna sa haɗa tarayya ma Allah ma abinda ma la ya kuma shay'an, abinda wato bai iya halittar komai. Ita kalmar ma da Larabci ana itlaqin ta kan mufradi da musanna da jami'i da kuma namiji da mace. Ma la ya shi za ka ga ma la ya da mufradi in ya zo ƙa'ida ce wa hum yukhlaquna da jami'i, abubuwan da abinda bai halicci komai ba, a'a, bal ma su aka halitta su dodanni. Yana cewa wata min duni ayatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna wala yamliku li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. A cikin suratul Nahl yana cewa afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkaruna. Sa haɗa wa Allah tare abinda bai halittar komai, a'a, su waɗannan gumakan su kansu halittar su aka. Abin mamaki a nan wajen masu bautar gumaka shi ne Allah ya yi dukkan bayi don su bauta masa ne, shi yasa ya halicci su. Kuma masu bautar gumaka sun halicci gumaka don su bauta wa gumaka. Ana ganin yadda abin ya saɓani. Allah ya halicci bayi don su bauta masa, shi kuma mai bautar gunki ya sassaƙa gunkin ne don ya bauta wa gunki. Allah kuma ya halicci bayi ne don bayi su bauta masa, shi kuma shi ma gunkin, amma ya yi kuma ke bauta masa. Inda da wanda zai bauta wa, tsakanin gunki da mai bauta masa, gunki ya kamata ya bauta mai bauta masa, don mai bauta masa ne mahalicci, shi kuma gunkin abin halitta. Ma la ya fi cewa muka kuna wala yastati wala yastati li anfusihim lahum nasran wala anfusahum yansuruna. Ba sa iya kawo kansu ɗauki na taimako na komai. Wala anfusahum yansuruna wala nasran, ba za su iya taimaka masu bauta musu ba, za su iya taimakon kansu ba. A nan wurin akwai Sayyidina Ma'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, yana cikin matashin sahabbai da suka musulunci farkon musulunci. Akwai abokinsa Ma'azu bin Amr, duk sunan su duk matasa. To sai da musulunci ya shigo Madina, sai suka fara yaɗa da'awa cikin hamasa. In dare ya yi, sai su bi gumakan mushrikai na Madina su rubuta. Gari ya waye, sai ko ina samu gunki a rushe waje ala mutu zazan, su ma su ba ma illa kabiran ba, ba wanda suke ragewa. To in an tashi a rasa ya aka ko su wulaƙanta gumakan. To shi Ma'azu dan Amru, babansa Na da rai kuma har yanzu baban mushriki ne, gunki ke bauta. Yana wanke gunki, ya tsaftace shi kullum, ya shafa masa turare, ya kimtsa shi, ya masa tsafta, ya bauta masa. To sai suka haɗa baki su matasan nan guda biyu, da Mu'azu ɗan Jabal da Mu'azu ɗan Amr. Amma gunkin na baban Mu'azu ɗan Amr ne, Amr ibn Jamuh. In dare yayi sai su kama gunkin baban nasu, baban shi Mu'azu ɗan Amr. Sai su kama shi, su jefa shi a kwatami da dauɗa da kazanta, su haɗa shi da turoso, su sa akwai wata rijiya a Madina da ake jefar da mushen karnuka da abubuwa. Sai su haɗa shi da kare, su ɗaure shi kamar tagwaye shi da karen gunkin. Idan baban ya zo da safe yana neman ina gunkin zai bauta, bai ga gunkin ba. Ya bi sawu, ya bi sawu, sai samu gunkin a cikin wannan. Ya ta faɗa, yanzu Allah za a yi wa haka, Allah za a yi wannan kazanta, ya wanke shi, ya wanke shi, ya gyara, ya shafa musu, ya maida shi. In dare baban ya kwanta bacci, sake ɗauka, sake maida shi, su ɗaure shi da kare, su haɗa shi da kayan kazanta. Kullum baban ya gaji da sayan turare, kullum yana cikin sayan turaren wanke gunki, ya wanke, dare ya yi a sake jefa cikin kazanta. Sai ran ne ce, kai dakata, ga gatari na ajiye ma, ya ga gunki, ya kawo gatari ya ajiye ma, ya ce ga gatari in kana da amfani, ga makami na ajiye ma, duk wanda ya kawo ma hari zai hana ka da kare, ka daddatsa mushi, ka kashe shi. In dai har kana amfani, ka amfani kanka da kanka. Shikenan, da zafi zai za mu ga gatari a ke, an kama gunki, an haɗa shi da kare, an tsoma su a kazanta, an jefar. Sai ya ce, to tun da ka kasa wa kanka, ni ma ba ka yi mun komai ba kenan. Ya ga gunki haka. Tun da ka kasa wa kanka, ya nuna ni ma ba ka yi mun amfani komai ba. Da haka na kafirce maka. Ya je kalmar shahada wajen Sayyidina Mus'ab ibn Umair al-Muqri, wannan shine ambassador manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, wanda ke koya musu Qur'ani. To shi dalilin musulunci sa wannan ƴaƴan nasa su kuma wa'azi, fala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Kuma kan ba sa iya taimakon waɗanda suka bauta musu. Kai, wala anfusahum, ba sa iya taimakon kansu ma, wala anfusahum yansurun. Ko su aka kawo hari, ko an ɗaure su da kare, aka ajiye musu gatari, aka ce su rama, ba sa. A gaya wa taron kiyashi yadda ka san ko alhazai ne ko ɗansu malamai, a ce ku tashi ku shiga gida, da wau irin na masu hankali. To Qur'ani ya saba irin wannan amfani da luga, wato amfani da larabci a irin wannan na ƙwarewa, wanda sai dai a koya wurin sa, ba dai shi ya koya ba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. وإن تدعوهم إلى الهدى، وإنهم كما كان da za ku kira su ku ce ku zo mu je gida, ga hanya, ku zo ku biyo, ku zo mu nuna muku hanya daga nan zuwa gida, ko daga daji zuwa gida, ko daga nan zuwa wani waje, ko ga wani abu mai amfani mu je mu samu, ko ga wani abu mai cutarwa ya zo mu gudu don mu tsira. Dama amfani shari'a ya kai ka ga dukkan abu mai amfani, ya kuɓutar da kai da dukkan abin da zai cutar. To la yatba'ukum, ba za su saurare ku ba, da za a gobara zai taso, kowa zai yi ta kansa, kuma kowa zai tsira, sauran kuma kan kawai wuta zai zai kona, suna ganin wutan har ya gama kona su. To ya nuna kenan a kaga da farko an jeranta su da sifan allantaka da arna suka yi musu da'awa, suka gaza. Afa man yakhluqu kaman la yakhluqu la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna. Za ka iya compare wanda yake halitta da wanda baya yi, ko kuma wanda ya halitta da wanda kuma shi halittarsa aka yi? Yanzu ko mota, ka ce da maƙerin mota da mota duk ɗaya, magana ce ta hankali. Keke, ka ce wanda ya ƙera keke da hankali da ilimi, da shi da keken duk daidai suke yayi. Wanda ya kujerar nan da nake zaune sassaƙa ta, tunda shi ma gunkin sassaƙa shi ake yi, kafin da ya sassaƙa kujerar da shi da kujerar duk hankalin su ɗaya, sanin ya kamata su ɗaya, kuma ilimin su ɗaya. An yi wa kafintan adalci? To sannan kuma Abin takaici, kafintan da ya wannan kujerar shi ke bauta mata. Shi mai bauta wa gunkin fa shi ya gunkin, kamar yadda ka san masassaƙi shi yasa ya sassaka a bisa kuma yake bauta. Shi kuma Allah ya yi shi ne don ya bauta masa. Maimakon ya bauta Allah, sai ya kera nashi Allah yake bauta masa. Sawa'un alaikum adawtumuhu, daidai ne a gare ku ko ku kira su a ko kuma kar ku kira su, am antum samitun, ko ku shiru ku kira su, duk ba za su amsa ba.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم وادعوهم وادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Fad'u. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. Shi wancan bawan Allah, Sayyidina Amr dan Jamuh, wato wanda ɗansa ke ɗaukar gunkinsa da shi da abokinsa su je su ɗaure gunkin da kare su wurga a cikin bola, da ya musulunta a wannan shekarar, dama yana da ɗan ɗingisa. Lokacin da za a je yaƙin Uhudu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya disqualify ɗinsa daga sojoji masu zuwa yaƙi. Ya ce, sallah, me yasa? Ce ba ka ganin kafarka tana ɗingishi? Ya ce, sallah, wannan ɗingishin da zai hana ni shiga aljanna? Ya ce, a ya ka bar ni yaƙi. Da aka je yaƙi, radiyallahu anhu, sai Allah ya rubuta masa shahada, da shi da surukinsa Abdullahi baban Jabir ɗan Abdullahi. Shi baban Jabir ɗan Abdullahi yana auren ƙanwar Amr ibn Jamuh. Da aka Amr nan kawun Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo bisa shuhada Uhudin, sai ya ce, ku duba mun Abdullahi ɗan Amr baban Jabir ke, da shi da amininsa Amr ibn Jamuh, ku musu kabari ɗaya. Saboda yawan mamata a Uhud ana haɗa mutane biyu uku kabari ɗaya, kabari ɗaya. Sai ce, da Allah ku haɗa su kabari ɗaya, domin ko a duniya ma tun suna da rai ma aminan juna ne, ba abin da yake raba su bacci. Da ku haɗa su a kabari ɗaya. Haka aka haɗa su a kabari ɗaya don su nuna karama. An bisne su da wajen sama da shekara 50. Lokacin sai na ma ibn Abi Sufyan ya zo zai tono hanyar ruwa a Madina, sai ya ce, dan Allah duk waɗanda suka san inda suka bisa shuhada Uhudin da yake ruwan zai biyo ta wurin, aje a gyara su, a gyara musu wurin kwanciya. Wallahi da Jabir da ransa ya ce shi ya san kabarin babansa da kawunsa inda ya bisa su. Da ya je ya bisa su, hatta murmushin da suka yi ran da aka sa su a rami ba su daina ba, ba su daina murmushin, hatta jinin da ke cikin likabarin su bai bushe ba. Haka aka ɗaga su, aka sake gyara su, aka canja musu. To wannan kenan. A idan da take min billahi ba amsalukum faduhu fa yastajibu lakum in kuntum sadiqin. A waɗanda kuke kira kuke bauta kuma bayan Allah nan, gumakan nan, a'a, ba alloli ba ne, bar su ma bayi ne kamar ibadun ne amsalukum, faduhum, ku kira su ku gani gumakan, fa yastajibu lakum, ku gani ko za su amsa muku, in kuntum sadiqina, in abin da kuke da'awa na allantaka gaskiya ne. Wannan ayoyi za ka ga masu ra'ayin wahabiya yawanci suna amfani da su kan muridai da shehanansu. Sai ce muridai suna zuwa suna tawassuli da shehanai, wannan tawassuli ibada ne, suna kiran sunan shehanai suna tawassuli da su, suna ja musu wani ayoyi nan da yake da ibadun amsalukum, wai suna kabari kana tawassuli da wai fatuhu fa laysa jibulakum, ku kira ku ko za su amsa a kabari, ba su amsa ba. Cewa in ta duhu la yasma'u du'a walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Ko kun kira su ma ba za su ji kira naku ba, kai ko sun jin mata da mamaci yana ji, mastajabu lakum, ba su amsa muku kira ba. Ranar kiyama ba su kafirce da shirka da kuka haɗa musu. Ba mai baka labari na gaskiya kamar Allah al-Khabir. To nan bambancin wannan, su da za ka tambayi mushrikai masu bauta wa gumaka, bauta musu da eh bauta musu muke yi, amma muna bauta musu idan su kusatar da mu zuwa ga Allah. Shi kuma tsarin shirka tun da ya fara a tarihin ɗan adam ba a taɓa mushrikin da ake ta masa kai mushriki ne mai bauta wa gumaka yana musu ya ce a ba taɓa yi ba taɓa.
Tun da ake yin kafiri, ba taɓa kafiri da ke kai kafiri ne ta ni ba kafiri ba ne. Na ce bai karɓa ba addini ba addini sa ba. Ba taɓa wani mushriki da aka muridan nan da shi hadis ke bautawa yadda kowane arna ya saba a baya, tunda hanyar arna ba taɓa canjawa ba. Har Allah da kansa yana nuna mana irin abin da ya kata mu yi mamaki mu ba, ya ce a tawasau bihi balun qawmun taguna. Wai arnan nan kan wasiya suke wa juna ne. Ya faɗi na annabi Nuhu, a ya faɗi na wa fi adi idan sana alayhi ya laqi, ya faɗi wa fi samuda idh lam tamattu ta ya ce wa qawmun min qabli ma min qabli adin wa samuda innahum kanu qawman fasiqina. Da ya ce an atawasau bihi, wai su arnan nan kan wasiya suke wa juna ne, yanzu kafircin bai canjawa. Allah ce balun qawmun taguna. To da arnan da masu ɗariƙu da gumaka suke bauta yadda 'yan salafiya ke dawa, ba za ka ce musu kuna bautawa shahanis ce a ba haka za su ce eh suna bauta musu amma dan su matsar da su kusa da Allah. Amma babu muridi da yake da'awar shehinsa Allah ne in ban da kafiri ne da'awar shi ɗan hakika. Shi ko ɗan hakika da farko ba ma musulmi ne, ba muridi arne kafiri ne. Kuma idan kafircinsa zai taɓa Shehu, to daidai ke da kai da'awan kafircin kiristoci zai taɓa annabi Isa. In dai bauta wani Allah zai sa shi ma abun nan, a'a, in dai bai da haƙƙi a ciki ba abin da sa Allah ya kama shi abin da bai da haƙƙi. Adalci Allah ya fi da haka. Faɗo ku kira su falasa dubu lakum, ku kira gumakan ku gani, wato ku kira su kawo muku ɗauki ku gani, in kun tusa ku gani ko za su ba ku amsa, ba su ba ku amsa. Saboda kamar yadda wasu ayi suke faɗi, Annabi Ibrahim ya tambayi arnan Babila ma ta abuduna cikin sautin shu'ara, a sautin yaqin ya ce ma za ta abuduna a ifkan aliyatan dunan la turiduna fa ma zannu bi rabbil alamin. A sautin shu'ara ya ce ma ta abuduna, suka ce na gudu asnaman, ba su koye ba, na gudu asnaman fa nazartu la akidina, gumaka muke bautawa. Ba taɓa wani yana ƙoƙarin liƙa wa kafirai kafirci sata mu ba kafirai ba ne, mu musulmi ba ta ba. Ba za a fara kan yan ɗariƙa ba, shi da kafiran ne su ma da ba zai ana ƙoƙarin liƙa musu kafirci suna a'a ba zai yi ba. Dole ba zai yi ka musu hukunci da kafirci, musamman suna kalmar shahada. In ka ce hailalan, na ji kwanan baya na ga wani a social media yana faɗi wai babu masu kare tauhidi da masu kare sunna kamar irin wannan mutane ne. Sai yake cewa ba kamar masu zikiri suna hailala, suna duka ƙirji suna hailala, wai hailalan suna yi a fatar baki ba. Na ce to in dai masu hailalan na mushrikai ne, ya kamata ce Abu Jahli ma babban zakiru ne a Makka. Sahabbai su Abubakar ko suna ƙoƙarin hana shi shirka da dukan ƙirjin nan yana zikiri. Su ko sahabbai suna ƙoƙarin daidaita shi kan suna ya daina zikiri, ba haka ba ne, a zuci ko ake itikadi haka ne. Abinda annabi ya nema a Makka ba shine zakiran da suke yau. Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu, kafa ɗaya ma yake su faɗa ya lamunce musu aljanna. Zakiri ya faɗa ba iyaka kuma ya zo mushriki, ai ba zai yi ba. Wannan ya kamata a gyara. Faɗo fa da zai lakum in kuntum zai alam wa
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها
Ya a'ayyun yubsiruna biha.
أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yubtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum azanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Allah yake tambaya, wato tun suna dawar allantaka sai aka jera su da waɗanda suke bautawa su kafiran, sai ya zama kafiran ma sun fi su, don kafiran suna iya kwatan kansu in za a halaka su, Suna iya guduwa gumaka ko ba su guduwa? To yanzu sun kasa ƙasau, ya zama ma alahu arjulun, shin suna da kafafuwa ne? Yanzu na biya da za su iya tafiya da kafafuwan, an biyo su a guje za a halaka su. Am lahu aidi yubshuna biya, ko suna da hannayen da su iya danka in maki ya kawo musu hari suna iya kama shi su rufta masa. Am lahu a ayyukan yusufna, ko suna da idan da za su iya ganin masifa in ta tinkaro su guje mata. Am lahu azani yasma'una, ko suna da kunnen da in sun ji gargaɗi wani masifa zai faru su gudu su tsira, suna da shi? Ashe sun gaza ma wanda ba zai iya kwatan kansa in an zuwa da kashi ta zai ka tsammaci zai ƙwace kai fa kake kwatan sa. A nan wurin an taɓa samun wani cikin sahabbai yana ba da labari, yana gode wa Allah cikin nimar Allah bayan ya musulunta. Ya ce wata rana da yake suna da babban gunki a Ka'aba, suna da shi a gida na kabilu na family, in mutum zai tafiya kuma tun da na gidan ƙato ne na barantana na Ka'aba kuma ya fi shi girma, ba zai ɗauki cikin kaya ba. To in za a bauta masa wanne za a samu? Sai je kwafi gunkin nasa na gida, ya yi ɗan ƙaraminsa wanda zai zama portable, za a iya ɗauka, ya yi shi da wato sai ya daddaka ko na dabino ko wani abu, ya yi shi ɗan ƙarami, sai ya sa cikin kayan, lokacin buta sai ya fitar da shi, sai ya bauta masa. To sai dai daidai sak wannan gunkin na gida amma na dabino, bayan ya cire ƙwayan dabino ya niƙa dabino ya zama tuwo, sai ya yi gunki da wannan tuwon dabino ya sa cikin kaya. Ana nan ana nan tafiya ta nisa sai fara jin yunwa. Tun yana ɗan guzurin sai yana cewa ta guzu ya ƙare, sauran Allah sa kawai rage. Kuma aka yi sa Allah nasa da dabino aka yi shi. To da yana jin yunwa abinci ya ƙare, tun yana jin kunya, ka san yunwa ba ta da kunya, sai ya fito da wannan gunki ya ajiye shi. Ya ce da Allah, yana magana da gunki, ce ka yi haƙuri, zan ɗauki bashin hannunka ɗaya da Allah, in mun je can na neman dabino in daka in maida ma. Sai ya ɓalla hannu ɗaya sai ci. Da niyyar in an je bashi zai nemi dabino ya daka ya maida masa hannun shi. Kaga am alahu arjulun am lahu aidi am lahu azanu ko ayinun am lahu azanu. Za mu bi gaɓoɓin nan ɗaya bayan ɗaya kaga yadda ya musu. Shi kenan ya ɓalla hannu ya ci. Ba a yi sauran zango ya ƙara nisa kuma abinci ya ƙare, kaje ce ya fito da shi, to Allah sake ranta mun na hagu. Sai ɓalle hannu hagu shi ma ya ci. Da aka ƙara nisa yunwa da mai sai ɓalle kafar dama. Aka ƙara nisa yunwa da mai ya zaga ya ɓalle kafar hagu. Ƙarshe dai ɓalle kai, ƙarshe ya cinye gunkin nan gaba ɗaya. Ya zama gunkin ya yi fana'i a cikinsa. To a nan da ya cinye shi, da ya iso sai ya wa zai biya. Zai na ma yaran ci hannunsa ne akan zai biya shi ko? Yaran ci ɗaya hannu, yanzu ba ma gunkin in ya tashi biya wa zai biya kenan. Kaga daga nan sai ya gane cewa lallai shine lokacin da Allah musulmi musulunci yake dariyar wannan wauta da ya yi na yin gunki na abinci, wanda ta kafafuwa da Qur'ani ya faɗa na amla adam arjulun yamshi na biya amla aiki bishe biya amla aiki sai Allah ma zan da saboda yana kallo aka cire kafan bai hana shi gunki, yana kallo aka cire hannu, yana kallo aka cire kai aka cinye shi ba abin da ya wa kansa. Kul ka ga musu Rasulullahi wa kushuraka'akum, tunda kuna ban tsoro da gumakanku, yadda kafiran dan uwana annabi Hudu suke ce masa inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu'in, ya ce musu kushi a ala inni kushi la wa shahadu anni bari'un ma tushrikuna min duni fa kiduni ma suma tunzuruni. To ni ma qul shurakakum summa kiduni fala tunzuruni. Yadda dan uwana annabi Hudu yake cewa mutanensa ku tara gumakan naku da kuke cewa wai gumaka suka jefe ni, shi yasa nake wannan surumi. To ku taro gumakan naku, haɗa duk kaidin da za ku mun da tsari na gunki, kar ku ɗaga mun ƙafa, kar ku ɗaga, wato kar ku bani jinkiri ko na sakan ɗaya. Fala tunzuru. Sai an zama da ke gaya musu ma sun maki ni fala tunzuru, kuma duk kai da kuka iya kar ku ce za ku mun jinkiri.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى
Wali Allahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Inna wali, abin da za ban jin tsaro, yadda dan uwana annabi ne ya ce ushin a ala ne rasulullah wa shahadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fa jina inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. To ni ma haka, inna wali Allahu alladhi nazzala al-kitab, majibincin lamarina wato ba wani ba ne banda Allah da ya saukar da yake sassaukar da wannan alƙur'ani, dan har lokacin Alƙur'ani na ci gaba da sauka. Wa huwa yatawalla salihina, kuma shine majibincin duka wani bawa na gari. Imam Bukhari ya rawaito cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ala bani fulanin laysu li bi awliya, inna waliya Allah wa huwa waliyus salihin, aw kama qala kaza ma'ana cewa ni na barranta ga barin wani wala'i na kowa da kowa, na duk wani wanda ma ke gani ko zai kawo min ɗauki ko na koma wa Allah. Allah ne majibincin lamarin na gaba ɗaya, don shi ke jibinta lamarin bayan Allah sa.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. Allah ya sake maimaita wannan jumla dan ya nuna gazawa irin na gumaka, cewa waɗanda kuke kira ɗin nan koma bayan Allah kuna bauta musu, ku ce su ne allolinku, la yastati'una nasrakum, ba za su taimakon ku ba, kai wala anfusahum yansuruna, ba za su yi taimakon kansu ba ma. Shine ayoyin ƙarshen suratul Hajji: ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu, innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u lahu, wa yakhluqu zubabu shay'an la yastanqidhu minhu, da'ufa talib wal matlubu, ma qadarullah haqqa qadari, inna Allaha laqawiyyun aziz. Cewa Allah ya buga wani misali, jama'a duk mutane kowa ya saurara, masu bauta wanda kuke bauta na gumaka na kuma masu bauta gumaka, daidai da kuda, lan yakhluqu zubaban, daidai da kuda ba za su iya yi ba. Yanzu misali wani na cewa ai an kawo robotics, an kawo artificial intelligence, ana irin waɗannan, to ya zai tafi da maganan tadburin lan yakhluqu zubaban? Yanzu ana yin mashin wanda yake a robotic ne, kuma zai ana iya mutum mutumi na roba yana gadin wani. Yanzu akwai a cikin sarakunan Middle East nan, sarakunan Larabawa nan, akwai wani wanda a cikin su yanzu ya sallar shi, masu gadinsa ba mutane ba ne, bai yarda da su ba, suna gefe, amma babban mai gadinsa wani katon robotic ne wanda yake takawa yana tafi, ko jirgin sama shi kadai ke hawa jirgin sama da girmansa, saboda shi ba za a haɗa baki da shi ba, ba za a yi conspiracy da shi ba, ba za a ba cin hanci ba, ba za a buga marwa a ce ka ɗan ɗaga ƙafa za a kashe mai gidanka ba, bai da maslaha. To in ka ce lan yakhluqu zubaban, kar ka manta shi fa kuda, abin da ake nema kuda ɗaya namiji da kuda ɗaya mace, in duk kudajen duniya suka mutu za su sake haifarsa. Haka kowane ƙwaro da Allah ya halitta, amma ba wani a robot da bature zai yi da za a ce wai in sun yi aure suna iya haifar sababbin robobi, ba zai yi ba, zai yi ba. Da zaran batirinsu ya mutu ko sun mutu ko yane ne, ko da ma an ce yanzu su ma suna koyi irin halayen mutum saboda magana artificial intelligence ɗin, cewa suna da wayo, suna iya suna gane abubuwa su ma da sauransu, ba sa dai aihuwa, ba su yi aihuwa, saboda wanda ya yi su matacce ne mutum, da haka yadda ya mutu haka kuma ba su yi aihuwa. Da ya fi zuwa wa wuce wala wai sun zuwa shi Allah ya sai minu. Idan kuda da zai ƙwace wani abu a cikin wayannan gumaka, ba za su iya bin kudan su kwato abin da ya ƙwace daga cikin su. Ka ganin da uka ɗalibin rabu mai bauta gumaka ya raunana, gumakan da ake bauta su raunana ne, amma kadarullah ka kadari. To a nan shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya muhawara da mutanen Babil akan gumaka, sai faraga ila alim faqala ala ta'kuluna ma lakum la tantiquna, faraga alayhim darban bil yamin fa aqbalu ilayhi yasifun, cewa faja'ala juzata illa kabiran, ya daddatsa su ya bar babban su ya rataye masa a gatari a kafada.
Kamar yadda Amrul Jamuh ɗin ya ajiye wa gunkinsa gatari, ce in kana da amfani ka kare kanka an zo ɗaukar. La ta daga sa wala musulmi su an ta dubu kai.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا فتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. A cewa da za ka kira su zuwa ga shirya waɗannan gumaka, la yasma'u, ba su ji ba. A cikin malaman tafsiri akwai masu fassara wannan aya akan mushrikai, tunda cewa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirina wa ma anta bihadi an dalalati bismillahi rahmanir muslimin. Cewa kafirai idan suka ba da baya su da ko ka musu wa'azi ka kira su, sawa'un alaihi ma anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu, ba su. Idan ila dai la yasu ya sallah, in ka kira su zuwa ga shari'a su kamar kafirai ba za su ji ma kiranka ba, kunnen cikin ya mutu. Ba a taɓa inda arna da Ubangiji suka ittifaki a magana ba kamar wajen makantansu da mutuwan kunnensu. Su sun gaya wa annabin Allah, sun ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'amal innana aminun. Zukatanmu suna cikin wani kwanso, a fi akinnati mimma tad'una ilayhi, gabarin abin da kake mana wajibi ba za mu ji ba. Wa fi azanina waqrun, a kunnen ku akwai wani mai nauyi da aka saka kunnen, ko kai wa'azin ba za mu ji ba. Sannan wa min baina wa bainika hijabun, tsakanin mu da kai akwai hijabi, ko kana ba gane wa muke ba gani muke da kana mana ayi. Allah da kansa ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, kamar yadda suka faɗi. Kuma fi azani wa qara, in ji Allah ya ce kai idanunsu kuma a katamallahu ala qulubihim wa ala sakin wa ala absarihim gishawa. Wa min baina wa bainaka hijabun, kuma ya ce wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina hijaban mastura. In kana je Qur'ani ya sallah, mun sa hijabi tsakaninka da arna, ba sa gane ka. Kaga sun faɗi gaskiya, kamar yadda Yahuda suka ce wa qad yahudu nasir nasara ala shay'in wa qad nasara sun Yahuda ala shay'in, yanzu duka sun faɗi gaskiya. Sai na da radiyallahu anhu yana sarkin musulmi, ya gamu da wani mutum ya ƙofa ya gaishe, ce kai fa asbata ya amiral mu'minin? Yake asbatu afirru min ar-rahma wa akra'u al-haqq wa usaddiqu al-yahuda wan nasara. To ranka ne da lafiya? Yace wallahi na waye gari ina gudun rahmar Allah, ina kin gaskiya, ina gaskace Yahuda da nasara. Mutum ya aura ma ka ranka daɗe an ka ji da kyau abin da ka faɗa? Ce ƙwarai kuwa, yadda na ce haka. Yace to menene? Haka saboda magana na ilimi. Yace rahama dai ruwan sama rahama in yi sako ko guduwa nake a firu min rahama. Wa akrahu haka, ban san gaskiya, mutuwa gaskiya ne, ba na san ta. Wa usaddiqu al-yahud wan nasara wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay. Ce sun faɗi gaskiya. Yahuda suka ce nasara ba sa kan hanya daidai, nasara suka ce yahudu ba sa kan hanya daidai. Ce lalle gaskiya suka faɗi. To shine irin wannan ɗin wa tarahu yanzuruna ilayka ya rasulullahi, za ka ga sun kura ma ido, wa hum la yubsiruna, amma ba su ganka ba. Wannan a fassarar mushrikai din kenan. Gumakan kuma aka yi su da idanu gungurin ido, za a kamar suna gani amma ba sa gani. To shi wannan na mushrikai din, ai ba ma mushrika ba, malaman tafsirin ishara suna cewa hatta mu'minan ma, hadisin Abu Abdullahi al-Hakim an-Nisaburi rahimahullahu ta'ala na Uwaisul Qarani, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai za su ga Allah, wato akwai wani bawan Allah sai su Uwaisul Qarani zai bayyana bayan Annabi ya bar duniya. Shi wannan bawan Allah idan ya bayyana, abu kai Umar da kai Ali za ku gashi, in gani kuce muku addu'a, ga kamanninsa, ga kamanninsa. Kullum alazai suka zo daga Yaman, sai na Umar, Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Umar ya rasu. Bayan nan a Abubakar ya rasu, Umar na khalifa. Kullum alazai suka zo daga Yaman sai tambaya, mutanen karan sun zo? Sai a ce eh.
Ina Uwaisul Qarani? Sai ce ai bai zo, mun bar shi na mahaifiyarsa hidima. Kullum haka, kullum haka. Ran nan dai sai suka ce ya zo. Yana ina? Yana can bayan dutsen yana kiwon raƙuma. Sai na Umar sai jidda sai na da ya ce tashi mu. Tun da ma annabi sallallahu alaihi wasallam su za su gan shi. Suna zuwa su same shi sak kamar yadda annabi sifanta shi. Sai suka gabatar da kansu. Sai na da ce masa wannan shine sarkin musulmi a yanzu, Umar ibn Khattab, khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sirikinsa, dan babbansa, kuma wanda ke aure ƴarsa Fatima, kuma baban jikokinsa. Sai to da ya ji Umaru ne sarkin musulmi, ya hau Umaru da wa'azi, yana ta masa fara, ittaqillah fi ummati Muhammad, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Tambayar da Allah zai Umaru na ta kuka, yana ta kuka, har yana cike ge masa da yana ta ya laita umma Umar lam talid Umar, ina ma uwar Umar ba ta haife shi ba, da ya fi masa a ce ranar lahira za a tambaye shi ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya kammala sai suka ce kai mana addu'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi masa addu'a. To sai ce ba ku kaɗai ba, zan muku addu'a da dukkan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya kammala sai suka ɗebo kuɗi da riguna su wajen ta, kun gani tsirara ne, kun gani da kwarjalle da mayafi a kafaɗa na, ga izar ina, ga rida, ai sun ishe ni, sun ishe kai. Ce ƙwarai kuwa, wannan iya abin da nake da ita kuma ya ishe. Wannan raƙon ma ba kyauta nake kiwon su ba, dirami 3 aka bani aka biya ni, za ka yi ishe. To ka zauna muna jin daɗin magana da kai. Ce ina, ai mutumin da yake zaune da Allah ba zai daɗin zama da mutane. Ya yi ban kwana da su ya tafi. To kafin ya tafi sai suka ce masa mu ba kana ba mu mamaki yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka saka kuma ga shin don Allah yadda annabi ya san ka kai ma ka san shi haka? Yace wa annabi Muhammadu? Ai ba ni tabi ba, ku din ma mara aitu ma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa zillahu. Ba abin da kuka gani na annabi sallallahu alaihi wasallam sai inuwarsa. Ba ku gan shi ba, inuwarsa ko suka ta ya ce ƙwarai kuwa. Sai suka ce masa wala mun Abi Quhafata, ko Abubakar da Abu Quhafa shi ma bai gan shi ba? Yace ko dan Abu Quhafa bai gan shi. To dan ka gaskata wannan sai ga Qur'ani na cewa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Ya zo like kaga wa tarahum bai ce mu'mine ba, bai ce mushrikai ba, bai ce ko wa tarahum kawai ya zo like zaka gansu. Duk wanda ya ga annabi, annabi ya gan shi. Zaka gansu kura ma ido kuma suna ganin ba su ganka ba. Kaga wai sun karani ya faɗi gaskiya ne. Kuma annabin nan da ya ce sallallahu alaihi wasallam da wai su yake inuwarsa aka gani har ya bar duniya ba a ga inuwarsa. Dan me? Ai zatin da ake gani shine inuwa. Ai inuwa ba ta da inuwa, inuwa ba ta yi inuwa. Tunda wanda muke tare shi ne inuwa, dan me za a ga inuwarsa kuma? A inuwa ba ta yi inuwa. Saboda in annabi a jalalar matsayinsa da kusacinsa da Allah, in dai mala'ika ma in ya bayyana mana a jalalarsa mutuwa za mu. Jama'a dole mu gane mala'ika bai kai annabi mursali, mursalai kuma ulul azmi sun fi su. Ulul azmi nan kuma ƙasa suke da shugaban halitta ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga sai dai a ba abin da zai ɗauka. Wa tarahu yanzuruna ilayka wa hum la kuma dan gaskata ayar ya Rasulullahi zaka ga sun kura ma ido amma ba su ganka ba. Ayar gaba za ta tabbatar maka wannan magana da annabi yake. Sun kura ma ido ba su ganka, sai ce kuzil afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Khudh afwa wa amur bil urfi wa a'rid al ya Rasulullahi, ka karɓi abin da ya sawwaka na halinsu, tunda ba su ganka ba za su girmama ka yadda ya kamata a girmama ka, ba su ganka ba za su maka ladabin da ya kamata a yi ma. Daga ka karɓi abin da ya sawwaka na halayensu. Wa amur bil urfi ma'ana wa amur bil ma'ruf, ka yi umurni da abu mai kyau. Wa a'rid al jahili, ka ba da wato mutum uku ne daga wanda zai halayensa komin kyautatawansa bai kai yadda ya kamata ya manzo Allah, sai annabi ya yi haƙuri. Wani zai umarni da mai kyau ya bi, mabiyi ne. Wani zai aikin jahilci a kau da kai daga barin abin da yana jahilci. Wa arid an jahili, Ka kawai da kai su bai game abin da suka yi na jahilci. Akwai Uyayna ibn Hisn al-Fazari, zamanin Sayyidina Umar ya zo Madina. To akwai ɗan ɗan uwansa a Madina ana cewa Hurr ibn Qais. Shi ko Hurrun nan yana cikin wato cabinet ɗin Umar ibn Khattab. Shi.